Bitar labaran mako daga MGR Broadcast, tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnatin Jihar Katsina ta fito fili ta ƙaryata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke cewa fiye da kashi 60 na makarantun sakandare a jihar an rufe su sakamakon matsalar tsaro. Mai magana da yawun Ma'aikatar Ilimi ta jihar, Sani Ɗanjuma Suleiman, ya bayyana cewa rahoton ba shi da tushe, yana mai jaddada cewa makarantu biyu kaɗai ne aka rufe. A cewarsa, yawanci makarantun na ci gaba da gudanar da harkokinsu yadda ya kamata, kuma gwamnati na ɗaukar matakan kare lafiyar ɗalibai da malamai. Kamfanin Mai na Ƙasa, NNPCL, ya yaba da gano sabuwar rijiyar mai a yankin Niger Delta a matsayin gagarumar nasara. Kamfanin ya ce wannan ci gaba zai taimaka wajen ƙara yawan mai da ƙasar ke haƙowa da kuma fitarwa a kullum, lamarin da zai ƙara kuɗaɗen shiga da bunƙasa tattalin arziki. NNPCL ta kuma jaddada cewa hakan zai taimaka wajen rage matsin tattalin arziki da kuma ƙara damar ayyukan yi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma APC. Gwamnan Jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya koma jam'iyyar APC mai mulki bayan ficewa daga NNPP da aka zaɓe shi a ƙarƙashinta. Matakin ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da aka daɗe ana yi kan sauya sheƙarsa, musamman a daidai lokacin da ake shirin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Masu sharhi na ganin sauya jam'iyyar na iya sauya yanayin siyasar Kano da ma Arewa gaba ɗaya. Akpabio ya musanta zargin cusa sabuwar doka. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Godswill Akpabio, cikin sabon dokar haraji bayan Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da ita, kuma Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan na zuwa ne bayan da 'yan adawa da wasu masana suka yi zargin cewa akwai bambanci tsakanin abin da majalisa ta amince da shi. Akpabio ya ce majalisa ta bi doka kuma babu wani manufarta a ɓoye cikin dokar. Najeriya da Saudi Arabia: Sabuwar dokar yarjejeniyar ɗaukar ma'aikata. A karon farko a tarihin Najeriya, Najeriya da Saudi Arabia sun sanya hannu kan yarjejeniya ta musamman kan ɗaukar ma'aikata da samar da hanyoyin aiki a hukumance. Yarjejeniyar na da nufin kare haƙƙin ma'aikatan Najeriya a Saudiyya, tare da sauƙaƙa samun ayyukan yi. Gwamnati na sa ran wannan mataki zai rage zaman banza da ƙara kuɗaɗen shiga daga Gwamnati na sa ran wannan mataki zai rage zaman banza da ƙara kuɗaɗen shiga daga ƙetare. Amurka ta sake yi wa Iran barazana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake jaddada barazanar kai wa Iran mummunan hari, yana mai cewa lokaci na ƙurewa don shiga tattaunawa kan shirin nukiliyar ƙasar. Ya ce ƙasarsa ba za ta zauna shiru ba, yana mai tabbatar da cewa sojojin Iran a shirye suke su mayar da martani nan take. Masu lura da al'amuran duniya na nuna damuwa kan yiwuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. Zargin hari kan sansanin soja a Niamey. Shugaban Rundunar Sojin Najeriya ya zargi Faransa, Benin da Cote d'Ivoire da hannu wajen yunƙurin kai hari kan sansanin soja da ke filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Niamey. Shugaban Rundunar Sojin Nijar ya zargi Faransa, Benin da Cote d'Ivoire da hannu wajen yunƙurin kai hari kan sansanin soja da ke filin jirgin saman. EU da Indiya sun ƙulla babbar yarjejeniyar kasuwanci. Tarayyar Turai da Indiya sun ƙulla yarjejeniyar kasuwanci. Tarayyar Turai da Indiya sun ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da ake sa ran za ta wakilci kusan kashi 1 bisa 3 na hada-hadar kasuwancin duniya. Masana na ganin yarjejeniyar za ta ƙarfafa tattalin arzikin ɓangarorin biyu, musamman a daidai lokacin da Amurka ke ƙaƙaba manyan haraji kan wasu kayayyaki. Matakin na nuna sauyin tsarin kasuwanci a duniya. Labaran makon kenan, a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad, tare da gudunmawar sauran abokan aiki na MGR Broadcast, ni Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast.
A duk shafukan sada zumunta. Na barku lafiya.